Don haka har cikin 'yan shi'a akwai 'yan shi'a Bello Yabo. Muke nuna muna haka nan yau ɗin nan, yau bayan an taso da juma'a, wani bawan Allah ya bugo mini waya. A kara makallahu, ni ce na'am. Shine akara makallahu. Dole na ko ka ƙi Bello Yabo ka ce mai akara makallahu. Wa aza ni bisa ga kujera akara makallahu. Allah ba gwamnati ta balle ka ce ya ku bari da gwamnatin su ta wuce zai sauka. Ban sauka bisa kujera akara makallahu to the end of my life. Ko maki dole ce akara makallahu. Me ma'ana akara makallahu? Da a ce ma akara makallahu da a ce ma your excellency, wahe ma'ana? Akara makallahu yayi. Me an ma'ana your excellency? Ko daɗi yayi madalla. To yau ɗin nan bayan an taso da sallar juma'a, wani ya bugo mini waya ya ce a kara makalla, ni ce na'am. Ya ce kana da labarin 'yan shi'a sun buɗe wani shafi da sunanka a Facebook? Ni ce ban da labari. Ya ce to suna nan sun buɗe wani shafi, suna ne masoyan Bello Yabo. Ni ce to ya kai ka gano 'yan shi'a na buɗe? Ya ce domin kullum sai sun yi posting, kuma duk abin da suke posting abin da ya shafi shi'a ne. Last week an yi birthday na Zakzaki ko? Don Allah sanin ku da Bello Yabo ya yarda da birthday? To sai ga birthday na Zakzaki cikin shafin last week. Ya ce shafin sati 2 ko sati 3 da buɗa shi. Last week da an kai birthday na Zakzaki sai gashi. Ni ko na san baka ko kana birthday dai ba na Zakzaki ba. Ni ce to balle ni ko nawa ba ko na annabi ma ba ni. Birthday ba maulidi ba. Birthday ko na annabi ba yarda da shi ba. Sallallahu alaihi wasallam, balle na Zakzaki. Yace to yana na an tura. Sannan a ina bukin nan da suke yi ranar Ashura wanda ake Iraki da Iran da inda dai suke shi a kware ba munafukai ba, su yi ta yankan jiki. To suna nan duk an tura duk ga shafin. Yace to abin da ya sama ni bugo ma yau, yau ni ƙara tabbatar da ba shafin ka ba ne. Ni ce me? Yace domin abin da sun ka tura yau, sai an yau ɗin ga yau Juma'a, sai sun ka ɗauki hoton Shekau. Wani Shekau? Ɗan uwana. A'a, ɗan uwana. Shekau ɗan uwana ne. Ko babu komi Shekau mutum ne. Ko ba mutum ba ne? Bello Yabo mutum ne ko dabba? Kaga mun haɗu ga mutuntaka. Ce Shekau ba mutum ba ne ko ce Bello Yabo ba mutum ba ne? Wallahi ni ban san abin da na gudun a jingina shi gare shi ba yau. Wallahi ba gudun a jingina ga komi. Shekara nawa ana ce Bello Yabo ɗan Boko Haram ne? Da me ya cutar da ni? Oh, sun haka sun ka bari. An yi rubutu ga Facebook, an yi rubutu ga me, an yi Bello Yabo ɗan Boko Haram, Bello ya ɗan Boko, dace Allah ya saka ku. In akwai abin da ya yi Boko Haram in ta halatta ga shari'a ina shiga. Ko Boko Haram abin da ya sa ni ƙi da kilare in ce ni Bello Yabo ɗan Boko Haram ne, aya abban da ko hadisi. Yau da samu aya da ta halatta Boko Haram, na rince da Allah ba a mangariba sai na shiga Boko Haram. In samu hadisi cikin Bukhari nan da Qur'ani ɗaya ya fi Buhari daraja a wurina, in samu hadisi cikin Bukhari ko cikin Muslim ko cikin Abu Dawud ko Tirmizi ko Nisa'i ko Ibn Majah ko Muwatta Malik ko duk dai wani hadisi, kuma magabatan mu na sunna sun tabbatar da hadisin nan ingantacce ne, halaccin Boko, na rance da Allah ba a mangariba yau sai na koma dan Boko Haram. In wani na gudun wani abu ko sun dai Bello Yabo komi baya gudu. Zaka iskan ma mafi yawan malaman Najeriya wayoyinsu kulle suke, ni 24 hours waya ta buɗe take. Kuma da maki da masoyi ko bugu ɗauka ne kai. In ka iya samu magana da ta kowace muni wadda in ka faɗi raya tana ta faɗi ka gani mi za ta cuta min da ita. In ina iya in baka amsa, in bai iya ka in ce ka ƙare ta shi kenan aje wayar. Bai sa in kulle waya. Ina fatar kun fahimta. Mafi yawan malamai saboda tsoron zagi ko cin mutunci wayoyinsu rufe suke, sai dai in suna son buga su buɗe da sun ƙare. Ni waya ta 24 hours rufe take. Abu guda buɗe take. Abu guda ka sa in rufe waya in ina wa'azi yanzu ga. Ko karatun zaure muke yi, karatun da muke da maraice ban kullewa sai dai in sa ta silent. Amma wa'azin nan ɗaya na awa guda shi ɗaya ka sa in kulle waya, in ba shi ba 24 hours waya ta buɗe take. Kuma duk mai wata mugunyan magana in yana musu ya bugo ya gani, in ya fara ina kashe waya. Me a gudu? Ba abin da mu gudu mu. To shine ya ce yau ɗin nan sun ka ɗauko hotonka da na Shekau sun ka tura, sun ka cewa da ƙane ƴan uwan juna.
Ya ce to shi ya ƙara fahimtar sai cewa dai shahin gaba na Bello Yabo na ba. Ni ce to ƙarya ce ba ɗan uwan Shekau nike ba. Kai ga ganin ka ƙarya suka yi ba, ai ba su nan ba su yi ƙarya ba. Shekau ɗan uwana ne. Ko babu komi Shekau mutum ne. Bello Yabo kuma baka cewa mala'ika ne ko aljani, dole ka ce mutum. Ashe mun haɗu da Shekau ga mutuntaka. Balle Shekau yana idda'in shi musulmi ne, Bello Yabo na idda'in ni ma musulmi nake. Mun haɗu nan ko ba mu haɗu ba? Kana iya cewa to ai musuluncin Shekau ba na ƙware ba ne, wannan kai kai wannan hukunci, wannan hukunci Allah ake barma. Amma dai tun da ya buɗe baki ya ce shi musulmi ne, sai mu bar shi haka nan. In mun ka zo wurin Allah can muka gano shi musulmin ƙwarai ne ko ba musulmin ƙwarai ba ne, amma dai mu bar shi haka nan. Da Shekau da mai idda'in musulunci da wanda ke cewa shi bai son musulunci waki ai gara shi. Bayan zama ne musulmi mun haɗu da shi ga musulunci, Shekau yana cewa shi ahli sunna ne, yana idda'in sunna ko bai idda'i? Sanin ku da Bello ya baya kun ka san shi ahli sunna, mun haɗu da Shekau ga sunna. Kana iya cewa to ai ƙarya ce Shekau ba ahli sunna ba ne. Ce to wannan to ai an ka ce ƙarya mutum nawa ka san za a kora? To ni matsayina na Bello ya bayo ina da ikon kora wani daga sunna. Don haka ya ce ahli sunna na bashi nan. Wannan in mun ka tai lahira ayyuka ne ka tabbatar da ahli sunna ne ko ba ahli sunna ba ne. Allah shi an mai hukunci ba Bello ya ba. Don haka mun haɗu da Shekau ga zama ahli sunna. Yace mai da'awa ne duniya da lahira ban da aikin da ya wuce min da'awa. Ko kun san ina da wani aiki bancin da'awa? Iya juddadon aiki na annan da'awa. Ban da wani aiki illa da'awa. Na acci na asha na duk abin da samu ta gehen da'awa ga da samai. Shi yasa kuma gaban wasa da da'awat. Sadda ina ma'aikacin gwamnati ban samu wadatar da ni samu ba bisa ga bayan na saki aiki na rungume da'awa ga 100% ba. Nan na gano ashe da'awar nan tafi aikin gwamnati. Ina fatar kun fahimta. Yace mai da'awa ne, shi ma Bello mai da'awa ne, mun haɗu nan ko ba mu haɗu ba? Kana cewa ƙarya ce, to ai shi da'awa ce da ƙarya ce. To wannan gare ka. Amma shi dai ya kira kansa mai da'awa. Don haka mun haɗu nan. Sai ya ce kuma mai jihadi. Wani irin jihadi? Na ɗaukar bindiga ya halbe mutane. Ya taya iskan magarin mutane kunna mai wuta, ce to nan ɗai mun kararraba. Hadha firaqun baini wa bainahu. Kaji inda mun kararraba. Jama'a kun san dai ina da bindiga ko? Yau ta yi shekara 10 wani abu garin, kun taɓa jin na halbe wani ko mutum guda? Ko tsuntsu ban taɓa halbi ba da ita. Iyaka dai na aje ta saboda hukun lalura. Shi yasa mai rahani ya ce, ba ku ji mai rahani ba, ya ce abin daga katako ce. Ni ce to in gwada gare ka ɗan neman mahaukacin ga. Ya ce yana kuri da bindiga, wai ya ɗaga bindiga, bindiga katako ce. Bindiga katako tana kashi ko ba ta kashi? To, ga ka musulmi, ga ka ahli sunna, ga ka mai da'awa, mun haɗu da kai ga waɗannan inda mun ka rarraba kashin mutane da haka. Ina kiran ka don girman Allah shi kau ka aji bindigogin nan ka taho ka shigo gari mu ci gaba da da'awan mu. Sai wasu sun ka taking advantage, ai shikenan mun samu kafar Bello Yabo, sai an ka gurza wannan kaset an ka yi Abuja. Wanda an ka fara sallama mishi ya Inspector General IG. IG Bello Yabo dan Boko Haram ne, yace Bello Yabo da ni sani lokacin mutumin Zamfara IG. Kun ba san mutumin na bane. Yace Bello Yabo da ni sani ya an ka yace gashi ya haɗi da baki ne cewa dan uwan Shekau ne. Yace to ai wannan kaset samu jiya, sai an kasa ai ina da shi, sai ya jawo yace ba shi na ba wanga yasa. Ai wannan umumin Bello taimakon mu yake yi. Ai ba muna faɗa da su don suna musulmi ko ahli sunna ko masu da'awa ba, yaƙin da suke suna kashin mutane mu shi Allah ya su gare mu. Shi na yake roƙon su su aji makami, taimakon mu Bello ya buka yi, sai sun haga mai huska sun ka tashi. Sai ina sai ofishin National Security Advisor na shugaban ƙasa. An ka zo an ka ranka yaɗe National Security Advisor, mun samu ɗan Boko Haram Sokoto, ya ce a shawa ne ne? Sun ka ce Bello Yabo. Bello Yabon da nisa da yaushe zan boko wala ga shi haɗi da baki nai. To ku sa mu ja, an ka sa kasa, ya ce a ina da shi. Sai ya ɗauko ya sa, ba shi bane wannan. Ya ce ai mun ji daɗin wannan ƙasar na Bello Yabo, ai taimakon mu yake yi, lallashin su yake su aje makami. To yanzu waɗannan su ne manya-manyan harkar tsaro, yanzu ba su amsa ba, ta ya kai ma ubanka.
Tun lokacin na ai magana ba ɓoye take, duk inda aka kai an kai, babu wani abu incriminating ciki, ba wani abu criminal. Lallaba su ce ni kai, don Allah ku aje makami ku zo mu ci gaba da da'awa. Lallaba su ce ni kai matsayina na tsohon mai wa'azi. Amma yan hasada hasada ta zo Bello Yabo dan boko, sai mi to in dan Boko Haram nake, mi za a yi min? Yanzu in nayi da kilarin ma nace ni Bello Yabo dan Boko Haram nake, mi gwamnati za ta yi min? Wallahi ko mi gwamnati ba ta yi min. Kun san dalili? Sau sai ya ce to waye kashe dukiyar, waye salwanta, babu ko to shike, to mi za a yi min? Ai shine laifin yan Boko Haram, kisa da salwanta dukiya. Aƙida kuma yau in duci kace kana bauta, mi ruwan gwamnati? To shi da saboda hasada, ai dan Boko Haram ne, ai dan mi kaza, to shi ne yanzu an ɗauko su ko sai sun ka ɗauko. To yana ganin waɗannan yan shi'a Bello Yabo ne ko maƙiya ne? Sai sun ka ɗauko Shekau, an ka cewa da ƙane ƴan uwa da ƴan uwa da Bello Yabo da Shekau duk ƴan Boko Haram ne. An ka ce duk ahli sunna ne. Lalle ni ka wallahi in kana kunna mota ga kai ban walwala cewa ahli sunna nake. Yau ahli sunna nake, gobe ina fata in waye gari ahli sunna, har ƙarshen rayuwa ta Allah shi kashe ni ahli sunna. Duk inda Allah zai sa ahli sunna gobe kiyama, Allah ka sa ka haɗa ni tare da ahli sunna. Ni sunna ta ba ɓoye take ba. A irin waɗanne masu ɓoyo, babban ɓoyo. Ina fatar kun fahimta. To kaga miyan nuna ashe kenan har cikin 'yan shi'a akwai 'yan shi'a Bello Yabo. Kuma inda ni ƙara tabbatar da haka, lokacin da an kama ni irin yau an kai da ni Kaduna cikin dare, da ni dawo ƙungiya ƙungiya na zuwa yamin jaji, har da ƙungiyar 'yan shi'a sun ka zo nan, sun ka ce 'yan shi'a ka ne gafarta malam. Ni ce sun ka ce wallahi 'yan shi'a ka ne. Mun zo mai ma jajen abin da ya faru. Ni ce to Allah ya raba ku da shi'a, sa ku dawo izala mai izala tare. Don haka akwai 'yan shi'a Bello Yabo, ko waɗanne iri akwai na Bello Yabo. Saboda me? Saboda irin hasken, irin yadda Allah ya haskaka tauraron Bello Yabo. Allah na gode maka akan wannan. Shi yasa yau kuma duk mai sun shahara ga waye ka liƙawa? Ga Bello Yabo. Domin duk abin da an ka rubuta game da Bello Yabo, in alheri in shari, mutane na son saurare ne, in na saurare ne, in na karatu ne, mutane na son karanta shi. Sai in sun karanta sun ga shirme ne ko sun sa sun ji shirme, sai su yi watsi da shi. Amma da in ka liƙa Bello Yabo, ka sa sunan Bello Yabo, to shikenan za ka samu viewers. Wannan falala ce ta Allah, ba gwamnati bace balle ko ce ku bari ai sauran gwamnatin shekara 2. Ina fatar kun fahimta. To mun gode ma Allah. To mu ci gaba. Don haka yanzu na kawo wannan don in yi muku shaida da wannan shafi. Masoya Bello Yabo, kusan cewa yan za ku ga an yi tallar zaka-zaki, za ku ga harkokin shi'a, za ku ga an haɗa ni da Shekau, to ku sani babu hannuna, babu hannun wani na tare da ni. Duk abin da suka rubuta su su rubuta, wannan za su ba da amsa gaban Allah. Ban tsoron wallahi su rubuta komi. Bello Yabo ba irin anakallahun nan ne ke da humai ba, tsohon ɗan boko ne. Wanda ni karanci addini haka ni karanci boko. Ba wayayye mutum ne. Kuma Allah ya bani dama ni jarabtu da shari'a. Don haka duk da yake ba lauya nake ba, na san ka'idoji da yawa da shari'a Allah da shari'ar Nasara common law, na san ka'idojin kuma ba jahili nake ba ga kowace. Don haka ban tsoron da daddare ka sallama min ka ce ana neman ka police station, ana neman ka ofishin wane, abin ga authoritatively ne ka taya, don ban san na aikata laifi ba. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirya da mu. To sai amen. To shine Allah madaukakin sarki ce tunda basu shirya da alqur'ani ba, to za su yi mai jafa'i. Fa sai yaquluna hadha ifkun qadir, da sannu za su ce wannan alqur'ani kirin ƙarya ne da dadde. Yanzu kafin ran Makka sun ƙaryata alqur'ani, sun yi mai jafa'i. Ya sa qur'ani ya zama gaskiya? To shi yasa duk abin da a gaskiya, don wani shaidani ya zo ya ce mai ƙarya duka ba shi ka sa ya zama ƙarya ba. Muna roƙonka Allah ka tsare mu daga ƙaryata gaskiya. Sai Allah ya ce wa min qablihi kitabun Musa.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Na'am.
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا.
Na'am.
لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
To yanzu kafin ran Makka su wane ne malaman su? Yahudu. Ka san su kafin ran Makka jahilai ne.
Ba su da ilimi, Yahuda suke da ilimi. Don haka inda duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu, sai kafin ran Makka su sheƙa inda malamai Yahuda su haɗa musu.